Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanin labarai.
To baba, shugaban Turkiya ya yi tir da abin da ya kira kulle-kullen Firaministan Isra'ila na baza yaƙin Gaza zuwa ilahirin yankin. An girke sojoji da 'yan sanda yau Laraba a kan titunan Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, inda aka yi zanga-zanga kan shirin ƙara haraji wanda aka ce yanzu an janye. Koriya ta Arewa ta gwada wani abu mai kama da makami mai linzami samfurin hypersonic mai tsananin gudu a yau ɗin nan Laraba.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin sojin Nijar ta ayyana zaman makokin kwanaki 3 daga yau Laraba bayan rasuwan sojoji 20 da kuma farar hula ɗaya a wani harin ta'addanci da aka kai a Tilaberi.
To ina ga yankin na Tilaberi yana da kyawu a yi mishi zama na musamman. Idan ka duba 'yan watanni wa'inga, akwai wuya wata ya kama ya ƙare baka ji an yi rugumutsi irin haka ba.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta ce tana aiki a kan kudirin dokan nan na sashin wato da sashen zartarwa ya gabatar mata, wanda ya janyo cece kuce akan batun tuɓe Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar daga karagar Halifan Shehu Usman Dan Fodiyo.
To ina batun da ke cewa dokar ta ƙunshi baiwa gwamna dama ne ya cire sarkin musulmi?
Ba gaskiya ba ne, babu inda an kai magana game da wani abu wanda ya jibanci taɓa hurumi na mai alhurma sarkin musulmi.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a yau shirin ya tattaro masu ruwa da tsaki domin tattauna batun safarar bil'adama da kuma hanyar shawo kan wannan lamari. Muna kuma ɗauke da saƙon masu sauraro, amma yanzu ga gyara zama a shakashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan auni lafiya, ga labaran. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan yau Laraba ya yi tir da abin da ya kira kulle-kullen Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na baza yaƙin Gaza zuwa ilahirin yankin. Yanzu Isra'ila na hararen Lebanon, kuma muna ganin yadda yammacin duniya ke tarin rashinta har ma da goya mata baya, a cewar Erdogan ga 'yan majalisar dokokin ƙasar shi. Netanyahu dai ya ce ba da daɗewa ba za a gama abin da ya kira babin ƙazamin yaƙi da Hamas a Gaza, kuma za a sake girke sojojin Isra'ila a kan iyakar arewa, inda Isra'ila da mayaƙan Hezbollah suka shafe wata da watanni suna ta musayar wuta. Netanyahu ya bayyana wannan matakin a matsayin kariya. An girke sojoji da 'yan sanda yau Laraba a kan titunan Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, kwana guda bayan da masu zanga-zanga suka afka ginin majalisar dokokin tarayyar ƙasar a matsayin wani ɓangare na zanga-zangar nuna ƙin amincewa da ƙara haraji. Mutane aƙalla shida sun mutu, sannan sama da 100 sun samu raunuka jiya Talata lokacin da masu zanga-zangar suka ƙona wani sashi na majalisar, har 'yan sanda suka mai da martani da buɗe wuta a yunkurinsu na fatattakar su. A wani jawabinsa ga ƙasa da aka yada ta gidan talabijin, shugaban Kenya William Ruto ya yi tir da halin masu zanga-zangar da cewa cin amanar ƙasa ce kuma barazana ce ga tsaron ƙasa. To sai dai labarai da dumudumunsu na nuna cewa daga baya shugaba Ruto ya janye batun ƙara harajin. Yau Laraba, Rasha ta ce wani harin jirgi mara matuki da Ukraine ta kai ya auna wuraren sojoji a yankin Smolensk, a yayin da ita kuma Ukraine ta ce wani hari da Rasha ta kai ta sama ya yi barna a Odessa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kakkaɓo wasu jiragen saman Ukraine mara matuƙa guda biyu a sararin saman Smolensk. Gwamnan yankin Vasily Anokhin ya faɗa ta kafar Telegram cewa Ukraine ta yi yunkurin kai harin ne kan wasu kayan soji da ke gundumar Volensky, amma babu wani labarin barna ko rutsawa da wasu. A yankin Odessa na kudancin Ukraine, gwamna Oleh Kiper ya faɗa jiya Talata cewa ta wato ta kafar Telegram wani makami mai linzami da Rasha ta cillo da dare ya dira kan wani rukunin ofis a wata shiyar kamfanoni. Kiper ya ce babu wanda ya ji rauni.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta ayyana zaman makokin kwanaki 3 daga yau Laraba bayan rasuwan sojoji 20 da farin hula ɗaya lokacin wani harin ta'addanci wanda ya ritsa da su a ƙauyen Tasiya na yankin Tilaberi a jiya Talata, a cewar wata sanarwa wacce ta ƙara da cewa dakarun ƙasar na Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama. Kisan waɗannan sojojin da ya girgiza jama'a a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wakilin sashen Hausa a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, na ɗauki da ƙarin bayani.
Yadda shirye-shiryen kafafen labaran gwamnatin Nijar suka rikide zuwa karatun Alkur'ani a safiyar yau Laraba, yayin da aka sassauta tutoci a illahirin ofisoshi da makarantun bokon ƙasar sakamakon zaman makokin awoyi 72 da aka shiga bayan mutuwar sojoji 20 da farar hula guda. Lamarin ya faru ne a wajejen ƙarfe 10 na hantsin Talata 25 ga watan Yuni a ƙauyen Tasiya, kudu da Banjo da ke karkarar Tera a jihar Tilaberi, inda wasu 'yan bindiga suka kai farmaki kan dakarun gwamnati, in ji sanarwar ma'aikatar tsaro, wace ta kara da cewa wasu sojoji tara sun jikata, sannan an lalata motoci biyu, yayin da askarawan gwamnatin suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama tare da lalata masu ababen hawa. Jama'ar ƙasa na nuna juyayi dangane da yadda matsalar tsaro ke haddasa asarar rayukan jami'an tsaro da farar hula, duk da matakan da hukumomi ke cewa suna ɗauka.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan 'yan ƙasa wanda sun ka ba da ransu domin kare 'yan uwansu 'yan ƙasa, kuma Allah ya ba zuri'arsu haƙuri da juriya da kuma yi musu addu'o'i, Allah sa su huta. Gaskiya abin ba daɗi, wani abu ne da ya kamata kowa da kowa ya ba da gudunmuwar shi a kakashin wannan abin. Gaskiya abin ya yawa.
Bisa aikin da hukumomi suke yi na tsaron ƙasa, to ina ga yankin na Tilaberi yana da kyawu a yi mishi zama na musamman. Idan ka duba 'yan watanni wa'inga, akwai wuya wata ya kama ya ƙare baka ji an yi rigumutsi irin haka ba. In akwai wasu kawaye wa'inda an kai ma sakaci, to ya kamata a liƙe su.
Gundumar Tera da ke matsayin yankin da Niger ke iyaka da Burkina Faso na daga cikin wuraren da 'yan ta'adda suka zazzafa kai hare-hare a 'yan watannin nan. Lamarin da ya tilasta wa mutane da dama arcewa zuwa neman mafaka. Wani masani akan sha'anin tsaro, Abbas Mumuni, na fasara lalacewar yanayin da ƙarancin matakan haɗin gwiwa. Saboda haka ya shawarci ƙasashen kawancen IOS su gaggauta zartar da ayyukan rundunar da suka sanar cewa sun samar a watannin baya.
In an samu haɗin gwiwa na gaske, a sa kaya na neman labari, jirgin da bai da matuki mai ba da labari tabbas ga abin da ake yi ƙasa, in ma na kiya suke dora, ana iya gani kuma ana iya buge su kamun masu aikata aikin asha. Deja can waɗansu ɓangaren akwai 'yan tawaye, a kuma sauran yankin da ta'addanci bai kai ba yanzu ya kai gundumar Gaya, dole sai an tashi an yi tsaye.
Jamhuriyar Nijar da ke kewaye da ƙasashen da ke fama da ayyukan kungiyoyi masu ikirarin jihadi na fuskantar hare-haren ta'addanci a yankunan ta da dama, musamman jihar Tilaberi da ke iyaka da Burkina Faso da Mali. Hakan ya sa sojojin ƙasar kifar da gwamnatin farar hula a watan Yulin 2023. Sabbin hukumomin sun kuma kori sojojin ƙasashen yammaci saboda zargin su da rashin yin wani hoɓɓasa a yunkurin daidaita al'amura, tare da maye gurabansu da dakarun Rasha masu aikin horo da nufin samo bakin zare, sai dai da alama har yanzu da sauran rina. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, mutumin da ya kirkiro manhajar kwarmato ta WikiLeaks, Julian Assange, ya amsa laifi da safiyar yau Laraba kan tuhuma ɗaya tak ta wallafa wasu bayanan sirri na sojin Amurka a wata daidaitawa da ya cima da masu gabatar da ƙara na ma'aikatar shari'ar Amurka, wanda don haka ya ƙwaci kansa. Ya amsa laifi ne a kotun tarayya ta Siphaim Babban birnin Northern Mariana Island, wani ɗan yankin ƙasar Amurka da ke Pacific. Wannan yarjejeniya da ya cimma da masu gabatar da ƙara na Amurka ta ba shi damar komawa ƙasarsa ta haihuwa, Australia, ba tare da yin fursuna a Amurka ba. Mahaifin Julian Assange, John Shipton, ya ce ta yiwu akwai wasu batutuwa da ya kamata lauyoyi da jami'an diflomasiyya su warware nan gaba, amma dai a ce Julian ya dawo gida don ya riƙa yin rayuwa irin ta kullum bayan ya shafe shekaru wajen 15 a tsare ta fannoni daban-daban kamar ɗaurin talala ko kurkuku ko kuma fakewa a wani ofishin jakadanci, wannan ai labari ne mai kyau. A ƙarshe, Koriya ta Arewa ta yi gwajin cilla wani abu mai kama da makami mai linzami samfurin hypersonic mai tsananin gudu a yau ɗin nan Laraba daura da gabar ruwanta, to amma ya tarwatse a sararin sama, a cewar rundunar sojin Koriya ta Kudu. An cilla makamin ne daga wani wuri da ke daura da Pyongyang, babban birnin ƙasar, a cewar hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu. Ma'aikatar harkokin tsaron Japan ta ce nisan makamin daga ƙasa ya kai kilomita 100 kuma ya yi gudun nisan kilomita 200. Manyan jami'an ƙasashen Koriya ta Kudu da Amurka da Japan sun tattauna ta wayar tarho kan wannan al'amari da ya faru, suna masu Allah wadai da al'amarin da cewar barazana ce ga tsaro.
To madalla, a gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Majalisar Dokoki ta jihar Sokoto ta ce tana aiki akan kudirin dokar nan da sashen zartarwa ya gabatar mata, wanda ya janyo cece kuce akan batun tuɓe Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar daga karagar Halifa na Shehu Usman Dan Fodiyo. Wakilin sashen Hausa Muhammad Nasir ya zanta da mataimakin mai tsawatarwa na majalisa ɓangaren masu rinjayi, Abubakar Shehu Yabo, wanda ya mai bayani ko menene ke wato wannan kudirin ya kunsa. Ga jawabin nashi.
Wannan ƙudurin dokar abu biyu na ya kunsa. Na farko, akwai a tenuwa ta ƙananan hukumomi wadda gwamnatin ta gabata ta gyara doka ta mai da su shekara 2. Yanzu wannan gwamnati ta sake dawowa domin a yi gyara a mai da shi kamar da yake canda na shekara 3. Bangare ɗaya kenan. Bangare na biyu kuma game da batun naɗa sarakuna uwayen ƙasa, wanda ƙudurin dokar a wajen sarakuna ya ce mai alfarma Sarkin Musulmi shi zai zaɓo mutum uku ya tura ma gwamna, inda gwamna zai zaɓi ɗaya daga cikinsu a maidama mai alfarma Sarkin Musulmi ya naɗa. Wannan dokar dama haka take, ita babu wani gyara. Inda ɗan bambanci yake kawai na wajen harkar hakimai, inda can da a hakimai ana yin su a matakin ma ƙananan hukumomi. To daga baya aka yi gyaran doka aka dawo da ita a majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi, su council members su za su duba, mai alfarma Sarkin Musulmi ya naɗa. To shi aka ce da uwayen ƙasa da hakimai duka mai alfarma Sarkin Musulmi zai dubi waɗanda cancanta mutum uku a tura ma gwamna ya yi ticking ɗin guda. Wannan shi abin da an ka kawo gaban majalisa, kuma shi na jiya muka yawa karatu na ɗaya da na biyu, kuma aka tura shi ga kwamitin da ke kula da harkokin ƙananan hukumomi domin su je su duba su kuma ɗauko bayanai da ra'ayoyin al'umma a kawo mazaunin majalisa domin a tabbatar da wannan dokar, ko kuma duk ra'ayin da aka samu na al'umma aka dawo shi na majalisa za ta aiki.
To ina batun da ke cewa dokar ta ƙunshi baiwa gwamna dama ne ya cire Sarkin Musulmi?
Ba gaskiya ba ne. Babu inda an kai magana game da wani abu wanda ya jibanci taba hurumi na mai alhurma Sarkin Musulmi. Hasali ma abin da nake gaya maka, ko waɗannan naɗa waɗannan hakimai, wurin mai alfarma Sarkin Musulmi za a kai takarda ta application, shi zai tace mutum uku daga cikinsu, a yi recommendation da can a turo ma gwamna cewa ga waɗanda muka ganin sun yi cancanta daga cikinsu, gwamna zai zaɓi ɗaya daga cikinsu a turo ma mai alfarma Sarkin Musulmi ya je ya naɗa. Amma babu inda an ka ambaci wani ƙuduri na cewa gwamnati Tana da damar da za ta cire sarkin musulmi. In fact, duk abin da zai taɓa wata alhorma ta sarkin musulmi ba cikin wannan ƙudurin doka.
Na'am, to su wayan ƙasa da hakimai da aka ambata cikin dokar, akwai inda aka ba gwamna dama ya cire su?
Ciki babu inda an ka ambaci wata ƙa'ida ta cire wani basarake ko hakimi a gyaran dokar da aka kawo muna, babu inda aka yi wannan magana.
In na fahimce ka, ƙudurin dokar ba a riga aka amince da shi ba, to amma akwai rahoton da nuna cewa majalisa ta amince da ƙudurin dokar. Sannan wani mataki?